Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi na Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke kawo muku daga nan Fa'ida ta Kowa. "Kai yaya," ta faɗa da sauri tana sinne fuska, shi kuma ya saki ‘'yar ƙaramar dariya mai sauti kaɗan ya taka ya fita daga kicin ɗin. A nan muka kwana, to kuma za mu tashi a ci gaban labarin. Wannan ranar gaba ɗaya Basam bai barta ta huta ba. Kowane motsi nashi sai ya gaya mata ga abin da yake yi. Duk wani schedules nasa daga safiya zuwa dare tsaf sai da ta sani, tamkar tare suke aiwatar da komai. Ko wajen kamun Surayya haka ta yi ta fama da saƙonninsa, yayin da Munira ta hana ta sakat da zancensa. Bata san ya aka yi ba sai ji ta yi ƙawayenta sun fara tsokanarta da Mrs. Basam. Kowacce a cikinsu cewa take, "Gaskiya ba ƙaramar sa'a kika taka ba. Yaro ne matashin saurayi da jini ke zagayawa a jikinsa. Yaro ne da kuɗi, amma Hausawa sukan ce abokin tafiyar manya. Friend ɗina ne a Instagram. Ki je ki ga yadda 'yan mata ke rushing a kansa." Ɗaya daga cikin ƙawayensu ta fiddo wayarta ta shiga account ɗinsa na Instagram ta buɗa mata hotunansa ta miƙa mata. Ta jima riƙe da wayar a hannunta tana bin duk wani abu nashi da ya ɗora a can. Ta yarda da duk abin da suka faɗa ɗin, daga kan hotunansa da ke kan shafin nasa za ka san ba ƙananun kuɗi yake riƙewa ba. Kowanne hoto sutura da alfarma ne a jikinsa. Rabu da matan social media da kyawawan namiji, tarin followers ne da shi jingim, maza da mata, abin ba a cewa komai. Kowane hoto nasa ko wata magana da zai yi za ka tadda tarin comments da likes rututu a ƙasanta. Ta sake gyara zama tana bin wallafar tasa. Ba ƙarya ba ne, komai ya ji tattare da Basam ɗin. Ta sauke ajiyar zuciya tana sakin murmushi sanda wata 'yar ajinsu da ba wani magana suke da ita cancan ba ta shigo tana tsokanar ta ita ma da Mrs. Basam ɗin. "Ya haɗu guy ɗin, ba zan ɓoye miki ba, na yi iya ƙoƙarin na same shi, to amma na san ni ba type ɗinsa ba ce. Shi ɗin sai kyawawa da ma irin ku. Ina taya ki murna gaskiya, Iman." Murmushi kawai Iman ɗin ta bi ta da shi tana sake mai da idanunta kan fuskar Basam ɗin. Kwana 2 suka yi suna casar biki, tana zaune ƙawayenta na ta liƙi wa amarya saboda ta san ita ɗin ba ta da kuɗin da za ta yi liƙin. Sai daga bisani ta buɗe jakar ta ɗauko wayarta don duba lokaci, ba ta son ta sake dare kamar na ranar. Idanunta suka sauka kan kuɗin da Basam ɗin ya bata, bata taɓa komai ba a ciki banda kuɗin transport da ta yi musu ita da ƙawayenta, sai ta zari masu yawa a ciki, ita ma ta isa saman stage ta fara liƙawa ango da amarya. Take ta ji kanta daidai da masu da sauran ƙawayen nata da ke wajen suka ɗauki ihun "Sai Mrs. Basam, abinka da zuciya da kuma aikin ɗan adamtaka." Sai ta ji kai kanta yana fasawa a hankali sannu-sannu sai da ta yi liƙi mai yawa da ya sanya mai kama da sunanta, sannan ta sauke ta koma gurin zamanta. Cin maganinta ya sanya samari da yawa da ke son kawo mata cappa suka kasa ƙarasowa inda take. Washe gari wunin Sakina, ranar ne kuma za a kai ta, sai dai dukkaninsu ba su je ba sai yammaci duka ƙawayen suka haɗu cikin ɗaya daga cikin lafayoyinta da bata taɓa sanyawa ta shirya kanta, duk ta fi su tsada, shi ya sa ta zaɓi ta sanya ta. Milk color ce mai haske sai adon gold a jiki. Takalmin ƙafarta mai tsini ne kuma mai tsinin dunduniya. Ta ciki wani lace ta sanya mara nauyi wanda ya min yanayin mata ɗinki, Al'amin ya mata yanayin ɗinkin straight skirt da riga mai dogon hannu. Ta tara gashinta ta yi masa naɗin alkaki ta ƙasan ɗaurinta samfurin ture ka gatsiya. Faɗin kyan da ta yi a lokacin ɓata baki ne, sai ka rantse da Allah daga gidan wasu hamshaƙan ta fito saboda kulawa da take samu game da sutura mai kyau. Kowa kaffa kaffa da dama dama da ita yake cikin ƙawayenta. Abin da ta lura da shi ya fara faruwa tun sanda Munira ta shaida musu Basam shine masoyinta. Komai ya ji wanka iya wanka, amma wallahi kika fito da wayar hannunki sai na ji kamar zan nutse, Munira ta.
Faɗa daidai yadda Iman ɗin ce kaɗai za ta ji. Sauke wayar ta yi tana duban Munira, wanda dama ta ɗauko wayar ne saboda jin ƙarar shigowar saƙo, wanda kuma take da yaƙinin ba daga kowa yake ba illa Basam. Kin yi kyau, iya kyau baby. Yanzu na shigo gida daga tafiya, amma ba zan iya daurewa ba. Sai na zo na ga wannan kwalliyar beauty na. Wannan shine saƙon da ta ci karo da shi, wanda mamaki ya kama ta kan ta ina ya hangi adonta. Maimakon ta ba wa Munira amsar magana ta, sai ta bige da tambayar ta, ya aka yi Basam ya ga kwalliyata? Idanun Munira ta wara, wallahi ban sani ba. Shi da baya nan yana Abuja, ya dawo gida yanzu kuma yana zancen zuwa ya ganni ba tare da ya nemi address ɗin ba. Bari na ga gudun ruwansa ta ina zai lalubo ni, ta faɗa tana gyara zamanta gami da gyaran rufin lafayarta. Murmushi Munira ta saki. Har yanzu baki san waye Basam ba, mai kuɗin da idan ya so zai iya sanin duk wani motsi naki. Amma bari mu gani, da rabon mu je gidan amarya a lafiyayyar mota, Munira ta faɗa cikin murna. Bata bi ta murnar Munira ba, don ta san babu lallai ya zo ɗin, tunda bai san ina suke ba. Sai ta ɗan goce kaɗan ta jingina da kujerar da ke daura da ita. A hankali zuciyarta da ƙwaƙwalwarta suka shiga tunani, suka shiga hasko mata fuskokinsa da ta gani cikin hotunansa na Insta cikin mabambantan yanayi da shiga kala daban-daban, tarin tulin 'yan mata da ke ta commenting a kai da kuma ƙoƙarin jan hankalinsa zuwa private chat. A hankali ta ji shauƙin son ganin fuskar tasa na saukar mata, sai ta lumshe idanunta tana bitar lausasan kalamansa da suka zame mata abokai cikin kwanakin nan, da su take kwana da su take tashi, ta kuma haɗa su da fuskarsa, iya shiga da tsari na jikinsa. Take ta ji komai ya yi mata 100%, sai ta lumshe idanu tana sauraron hirarrakinsu tare da kasa kunne ta ji zai kira ta ko zai turo saƙo ya nemi address. Ta ji mamaki sosai sanda ya shaida mata yana ƙofar gidan. Ta dubi Munira duban tuhuma, ta ɗaga hannayenta sama alamun ba ruwana. A matuƙar ɗarare fa ta shiga motar sanda ya buɗe mata da kansa ya mata izinin shigar. Shi ma saboda idanuwan 'yan mata da ke ƙofar gidan ana shirye-shiryen ɗaukar amarya da suka yi musu ca kamar za su cinye su. Nannauyin ajiyar zuciya ya saki yana shafar ƙirjinsa. Thank God, sai yau da na ganki sannan na ji kamar an cire min ƙaya. Beauty, I really missed you. Kunya ce ta ɗan saukar mata, ta ja lafayanta ta sake ɓoye fuskarta tana murmushi. I like it baby, ina son kunyan nan taki, amma dai ya kamata a ɗan fara ragewa a nuna min soyayya ko? Hira yake janta da ita sosai cikin wani salo da ya san yana tafi da zukatan 'yan mata. Ya haɗa mata abubuwan sha da ci duka cikin motar, sannan saman ɗan wani abu da ake janyowa mai kama da tebur. Sai dai ta ƙi taɓa komai saboda bata saba ba, ba za ta iya cin komai a gabansa ba. Uwa uba kuma a takure take jin ta ga kalamansa da ya cika ta da su waɗanda suka yi wa kanta nauyi, take ta jin kunyar yadda yake marairaice mata kamar zai kwanta a ka ta so shi don Allah ya yi alkawarin zai mallaka mata komai. Abin da bai sani ba, tuni ya fara barin burbushin wani abu a cikin zuciyarta. Ya sanya zuciyarta ta fara narkewa da kaɗan da kaɗan. Hakan nan tana jin wani abu na tabbata duk sanda ta kalle shi, ta kuma tabbata kowace mace ma dole ta ji irin wannan saboda ɗan gayu ne, iya gayu wanda gayun sa ga haɗe da kyau da kuma ilimi, ƙuruciya da kuma wadatar arziki. Kafewa ya yi kan shi zai kai ta gidan amarya, ba zai bar ta ta hau motar kowa ba. Nan kuwa ta samu ƙawayen 'yan tayi, kowacce ta ce a motar ita ma za ta. A haka suka bi ɗimbin mutum, suka ɗebi mutum huɗu daga cikinsu suka wuce. Ko a hanya ma bai bar ta ba. Hira yake mata ƙasa-ƙasa cikin kalaman da za su iya wabce ko sace zuciyar kowace irin mace. Idan ya ji tana ta yi shiru, cikin murya mai kama da raɗa zai ce, "Baby, baby, ki ce wani abu mana. Dan Allah kar ki haukata ni." Wani abun ko ba ta so Sai ta amsa masa. Da suka isa ma hana ta fita ya yi, ya ci gaba da dasa mata dashi mai wuyar cirewa. Su sauran suka shige ciki. Sai da ya ga an rabu sannan ya mata tattaki har ƙofar gidan ta shiga, sannan ya dawo jikin motarsa ya jingina yana jiranta. Tana shiga kamar dama jiranta suke yi, kowacce ta shiga ihu da kuma zolayarta. Ku ke shan soyayyar ku amma ni ce nake sumewa, in ji Zee ƙawarsu. Gaskiya, gaskiya kika bar wannan guy ɗin kin tafka asara. Ke mai tsada bai wallahi wannan samun namijin da komai ya ji a tare da shi kamar su ai abu ne mai wahalar gaske. Tabɗi, gaskiya kin shiga sahun mata masu sa'a a duniya. Daga cikinsu wata daga cikinsu take faɗa. Banda zaman amana ake aini zan yi wuf da shi. Bata san ta jefa mata harara ba sai da suka kwashe mata da dariya. Al'amura ashe ya fara sace zuciyar da aka ƙi ba wa kowa dama. Haka suka haɗu suka yi ta yi mata cari. Duk yadda ta so ya barta ta samu abin hawa na haya ta koma gida ya ƙi ji bare gani. Duk da ta gama tsurewa ya yi fakin ƙofar babban sto ya fita bayan ya ce ta zo su shiga tare amma ta ƙiya. Aƙalla kusan minti 30 ya bar su cikin motar ita da ƙawayen nata kafin ya dawo. Siyayya ya yi mata mai ubansu yawa da ta sanya Iman ɗin tsurewa. Ya dubi su Munira ya ce su shiga ciki su karɓo sauran kayan, duka nasu ne. Sai da suka fita ya fidda wasu ƙananan leda guda biyu. Ɗaya da ta buɗe wani ɗan ƙaramin akwati ne mai azabar kyau. Zobe ne a ciki mai bala'in kyau da ɗaukar idanu ya miƙa mata. Saka, so nake na ga yadda zai wa kyawawan hannunki kyau. Ya faɗa yana murmushi. Yadda ya tsare ta da kallo ya sanya dole ta saka zoben ko don ta tsira daga kallon da yake jifanta da shi. Masha Allah, dama na yi kisin wannan kyawawan yatsun. Allah ya mallaka min su. Tsananin kunya ya hana ta magana sai kawai ta janye hannun nata ta ɓoye cikin mayafi. Leda ta biyu still shi ma wani kwalin ne wanda ke ɗauke da wata santaleliyar wayar hannu wanda ko ba a gaya maka ba ka san cewa ba ƙaramar waya ba ce. Ba wai a girma na jiki ba, a'a, kuɗaɗen da aka zuba kafin a mallake ta. Miƙa mata wayar ya yi, ta janye hannunta ta ƙi karɓa tana duban sa. Na siye ta ne saboda ke, an saita komai da komai nata, akwai layi a ciki. Na siye shi ne saboda ni kaɗai. Na fi son duk sanda na kira ki na same ki available. Babu jan dogon bayani ta ce mishi ba za ta karɓa ba. Ya ji babu daɗi har saman fuskarsa, sai da a nata ganin haka shine daidai don bata san inda za ta sanya wayar ba. Wannan dalili ya sa ta kasa musanta masa sanda ya bata gift na leda da ya loda mata siyayya. Suna tafi Munira na mata rakiya kamar kowane lokaci, sai dai jikinta a saɓule yake. Munira, nufar gidanmu fa kike da waɗannan kayan. Na sani, ki tsaya ki gani mana, ta ba ta amsa babu alamun damuwa a tattare da ita. A bakin famfo suka sami Inna tana tarar ruwa a buta. Da alama ban ɗaki za ta shiga. Ta ɗaga kai tana amsa sallamarsu cike da ladabi kamar kullum. Munira ta gaida Innar. Ta amsa mata tana tambayar ta mutanen gida. Ta soma gajiya da ganin yarinyar tare da Iman. Ba ta faye son mu'amalar Iman ɗin da baƙin fuskar ƙawaye ba. Duk da dama silar bikin Sakina ne ya kawo ta gidan. Inna, wai kaya ne da Sakina ta bayar a rabawa tsakaninmu ƙawayenta da muka yi mata hidiman biki. Shine na ce ta ajiye mana a wajenta. Idan ya so in an tashi sai a raba. Sai Iman ɗin ke tsoron kada ki faɗa. Shine na ce bari na rako ta don Allah. Idon Inna ta sauke a kan ledar da Muniran ke nuna mata. Kowaccensu ta yi shiru tana jiran jin amsar da Innan za ta bayar. Kamar ba za ta ce komai ba sannan ta amsa. Ba damuwa, amma kar su jima, ba na son ajiyar abin da ba naka ba. Insha Allahu Inna. Daga haka ta miƙa Iman ledar suka yi sallama ita ta juya ta fice. Cikin kwanakin gaba ɗaya Bassam ya sanya wuta wajen neman soyayyar Iman ɗin. Ya kuma ci galaba da gagarumar nasarar da bai taɓa kawo wa kansa zai samu ba. Ita kanta Iman ɗin ta faɗa wani muguwar soyayya da.
Da bata taɓa tunanin za ta faɗa ta ba. Sannan a hankali ta dinga ganin kyan da Basam da kuma sauran jama'a ke kururutawa tata, ta kuma hango dacewar da suka yi da Basam ɗin da kuma dacewarsa da zamantowarsa miji a gare ta. Ta samu sakewa da duka kaya da siyayyar Basam sanda ta je Maiduguri ta dawo, sai ta sanya duka kayan cikin tsarabar da Yagana ta yi mata a zuwan ita ta bata su. Ta fidda fella-fellan laces ɗin ciki ta ba Al'amin ya ɗinka mata. Haka kawai ya ji jikinsa ya yi sanyi sanda ya buɗe laces ɗin zai ɗinka. Tela ne shi da ya san aikinsa ya kuma san kuɗin kaya masu tarin yawa. A idanu kawai aka ce ka yi wa lace ɗin kuɗi, ka san ba ƙarami ba ne, bare a je ga ainihin kuɗinsa kusan guda uku ne kuma duka haka suke. Yagana 'yar kasuwa ce tana kuma samu sosai da kasuwancinta, to amma kuma laces ɗin sun yi tsada da yawa. Sai dai daga bisani ya gargaɗi kansa ya kuma share maganar cikin ransa tunda ya riga ya aminta da wace Iman ɗin. Renonsa ce ta kuma tsotse tarbiyya daga inda suka tsotsa, wato wajen Inna da Malam. Ya buɗe su ya yi mata ɗinkuna masu kyau da suka sanya ta dinga murna sanda ya kawo mata su. Ta kuma ajiye su ba ta yi amfani da su ba sai da bikin Murjanatu, ɗaya daga cikin 'ya'yan antinsu, 'yar ajinsu. Ta fita sosai cikin ƙawayen nata, ta kuma fita daban, ta haska da ya kamata, ta dinga jin kanta yana fasuwa cikin ƙawayenta, sai dai ta yi ƙoƙarin matuƙa wajen hana kanta jin izza ko girman kai. Kasancewar Basam ma'abocin tafiye-tafiye ne, baya nan aka yo bikin Murja, ya ji babu daɗi sosai saboda ya so su kasance tare a lokacin. Don har yanzu abu na gaba da yake buri da buƙata shine ta gabatar da shi a gidansu, ya samu 'yancin zuwa ganinta kai tsaye a duk sanda ya so. Sai dai ita a nata ɓangaren cike take da tsoro da kuma fargaba, tsoron yadda za ta yi bayani wa Malam inda ta san shi, a inda suka haɗu da kuma yadda aka yi har suka saba babu wanda ya sani. Ina ta zaci ta samu lasisi ko kuma umarnin sauraronsa, uwa uba kuma ta sani burin ya Amin ta yi karatu, ba su yi cewa za ta gabatar da mijin aure a daidai wannan gaɓar da take aji 5 a makarantar sakandare ba. Duk da bai zo ba, amma tuni wayarsa ta samu baƙuncin hotunan ta tsala-tsala ta hannun jakadiyarsa Munira, wanda suka sake haukata shi tare da susuta shi, suka kuma sanya shi ƙara ɗaura ɗamara da cin burin kasancewa da Iman ɗin da kuma maida ta ta zama matarsa kuma mallakinsa ko me za a kashe kuwa. Tafiyar Al'amin zuwa Jigawa garinsu ya sake ƙulla wani sabon kusanci da kuma shafin soyayya tsakanin Iman da Basam, saboda wayarsa ɗaya da ya bar mata aro kafin ya dawo, ita kuma ta yi amfani da wannan damar ta buɗe account na Instagram, WhatsApp da Twitter yadda za ta samu damar ganin Basam ɗin yadda ranta yake so. Ta kuwa kalle shi, babu wani hoto nasa da ta tsallake ba tare da ta masa kyakkyawan kallo uku ko sama da haka ba. Gayu iya gayu, kuɗi iya kuɗi ta gansu, gefe guda kuma ga ilimi kamar yadda take da sha'awa. Da ya ƙalla idanu ya same ta ta WhatsApp kuwa kamar zai yi mai saboda murna, hakan ya sanya ta sake zama mayyar waya. Kullum tana manne da ita a ɗaka. Allah Allah take ta gama abin da take ta ɗauki wayarta su kasance tare. Tuni Inna ta fara lura da canje-canjen ɗabi'u da kuma halaye tattare da Iman ɗin. Abin da ya sa ranar da Amin ya dawo daga ƙauye suna tsakar gida, Inna na saman babbar tabarma, shi kuma yana kan kujera 'yar tsuguno, yana ba wa Inna labarin ci gaban da ƙauyen suke ta samu. Iman ɗin na saman tabarma daban, ta tattara hankalinta gaba ɗaya saman wayar. Abin da ya so jan hankalinsu kenan duk da suna hira da Inna, amma kusan bayan kowane minti sai ya ɗaga kai ya kalle ta. Ya san cewa ba haka suka saba da ita ba a lokaci irin wannan da ya dawo daga tafiya tana nuna kewarta saboda sosai a kan shi. Abinci na musamman take masa, ta haɗa da ruwan zafi na wanka ta kai masa, yana cin abinci tana damunsa da hirar abubuwa da suka faru bayan baya nan.
Shi kuma tana tambayarsa abubuwan da ya gani da sauye-sauye da aka samu. Miƙewar da ta yi ya sa Inna ta ce, "Ina zuwa." Fuskarsa ta ɗan yamutsa kaɗan. "Kwanciya zan yi Inna, na gaji." Idanu ta kafe ta da shi. "Me yake damun ki ne kwana biyu da kika koyi kwanciyar wuri?" "Kawai Inna, saboda makaranta ma da shirye-shiryen qualifying da muke so mu fara." Sam maganar ba ta shige ta ba bare Al'amin wanda ya mai da kansa ga ƙaramar keypad ɗin da ya tafi da ita. Yana saving station ɗin da yake yawan sauraron labarai a cikinsu. "Wannan wayar ke ɗaukan hankalinki Iman." Maganar da ta taso ta ɗan tsorata ta, amma sai.